Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Ci gaba da tarihin manzon Allah da kuma kore masa abin da aka jingina masa wanda yake Ahlul Bait ba su yadda da shi ba. Muna lamarin a matsayin lakcoci ne gaskiya, amma wala Allah matsalab na ilimi sosai. Idan ya zama ajin karatu ne to shine za mu dandake shi sosai. Mun tsaya inda muka ce manzo Allah baya cutar da musulmi, baya la'anan musulmi sai da izinin Allah, baya cutar da kuma kowa ko ba musulmi ba ne, baya taba cutar da wani ba ko ya yi wa wani bulala haka nan kawai. Manzo Allah ba irin a sarakuna ba ne da suke bulala haka kawai da tsananta kan mutane, fazzan galizal qalb, da yin bulala ga mutane dan abu dan kankani, tambaya kankana za ta iya sa a yi mutum bulala bulala 100, 200, 300 da sauransu. Manzo Allah ba irin wannan ba ne. Manzo Allah shine shugaban masu hankalin duniya, masu shugaban masu tausayin duniya, shugaban masu rahama baki ɗaya. Bai taɓa la'anta wani ba izinin Allah ba, bai kuma taɓa zagin wani ko dukan wani haka nan ko cutar da wani ba. Don haka batun cewa wanda na cutar da shi ba wani haƙƙi ne, mutum ne ina fushi haka wai da sauransu, wannan an yi ne don a rusa shakhsiyar manzon Allah, da rusa kimarsa, da rusa darajarsa, da rusa mutuncinsa. Saboda haka mu duk wanda ya zo da wannan za mu watsa sa kayansa, ba za mu taɓa yadda da shi ba. Nake cewa amma kuma a ba da uzuri da kuma ba da uzuri ga wanda suke cikin abin nan. Daga cikin magana da suka kawo na cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya cutar da musulmi, alhali shi ne aka cutar. Magana ɗura da aka yi masa da magani lokacin ba shi lafiya, ran da zai rasu kwana biyu kwana uku kafin ya rasu, an yi masa ɗuran magani da sunan ba shi lafiya. Wannan ɗura ɗin tana da ban takaici a tarihi. Manzo Allah ya ce kada a yi masa ɗura, kada a yi masa ɗura, aka yi masa ɗura. Wani mu'minai Aisha da Hafsa suna wurin da kuma iyayensu suna wurin, aka yi masa ɗura. Da wasu mutane da suke tare da iyayensu suna wurin, aka yi masa ɗura. Manzo Allah ya ce kada a yi masa ɗoran magani, ya hana. Suka yi masa ɗora. Bayan ya farfado sai ji ɗaci a bakinsa, sai ke cewa ba na gaya muku kada ku yi min ɗora ba. To a mahallin shari shine bayan wannan cutar da shi da aka yi saboda ya ce ka yi masa ɗora, sai har Aisha take cewa mun yi ne saboda jin tsoron kada ko don ba shi lafiya ne yana jin tsoron magani. Manzon Allah yaro ne da zai tsoron magani, abin mamaki. Manzon Allah yaro ne ƙarami, uwar muminai zaki ce saboda jin tsoron ko da yana jin tsoron magani. An ji mijinki ne, amma wannan ke a wajen ki miji ne, amma mu a wajen fiyayen talikai ne, mu a wajen fiyayen halitta ne, mu a wajen shugaban talikai ne. Idan ke kina kallon shi a matsayin miji, mu na kallon shi a matsayin fiyayen talikai baki ɗaya. Saboda haka ba mu yadda ki ce manzon Allah saboda yana jin tsoron magani muna kuna tsammanin tsoron magani ba ne, shi yasa kuka yi mishi dora ta ƙarfin tsaya ba tare da izinin sa ba. Kuma da yawa wasu malamai, musamman malaman shi'a, sun shakku cikin wannan dora din cewa me ake dora masa, har ya ja maganganu akai sosai masu yawa. Amma ko ba komai dai an saba umarninsa, shine muhimmi. An saba umarninsa, an yi masa dora ba izininsa. So da haka sai ya ce da ya farfado sai ya ce kowa sai an yi masa dora. Abin tambaya nan shine har da wanda ya ce, har da wanda yake, duk wanda yake cikin gidan nan sai an yi masa dora. Abin tambaya har da wanda bai yadda ba, har da wanda baya tare su a ɗaki shine. Amma mahallar shahid magana cewa gaskiya manzo Allah umarninsa ya shafi kawai wanda suke zaune wajen ne suke masa dora da ƙarfi, su kawai ya ce a dora ba kowa ba. Shi yasa ma bayan an yi masa dora din da Abbas ya shigo, shi yasa ma a cikin wata ruwa za mu ga ya ce ba wanda zai rage a cikin kunan sai an yi masa dora banda Abbas, domin shi bai halarce ku ba. Kamar yadda ruwayar Buhari ta zo, manzon Allah sai ringa nuni yana ce mata, yana ce musu ban hana ku yi min dora ba. Aisha ta ce muka yi masa dora a cikin rashin lafiyarsa, sai ringa nuna mu cewa kada mu yi masa dora, kada mu yi masa dora. Sai muka ce mara lafiya dama baya son magani, sai muka yi masa dora. Yayin da ya farka sai ce ban hana ku yi min dora ba. Sai muka ce daga dukkan alamun bashin lafiya na jin, mara lafiya na jin tsoron magani. Ko mu misali yan kuci ku ba mu a ce muna jin tsoron magani, ba za mu sha ba, bana tana fiyan talikai. Wannan abin akwai takaici sosai. So da haka sai manzon rahama ya ce ba zai gushe ba a gidan nan kowa sai an yi masa dora.
Kuma ina kallo sai an yi wa dura in ban da Abbas fa inda lam yashhadkum, domin shi ba ruwan shi cikin kes din, wato ba a yi mishi abin nan ba, kada a yi mishi dura domin shi ba ciki. Maganganu kan yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dura suna da yawa sosai. Idan haka ne kenan, ashe da ya ce a yi dura ɗin nan ba shine cutar da mutane ba da kuke cewa ya cutar da mutane ta hanyar sa sura. Shi aka cutar ma, akasin ƙadiyya ne. Ya kamata ku fahimci an cutar da shi ne ma. Sannan kuma wa ya gaya muku da ya ce a yi ɗura ɗin? Kowa ya ce a ɗura. Sannan kuma tabbacin tarihi suna da shi a sun tabbatar da cewa ba wanda aka yi ɗura ɗin, ba abu umarninsa ba da ya ce a yi ɗura ɗin, ba wanda aka yi ɗura. Ahmad bin Hanbal ya yi ƙoƙari ya ce an yi ɗura, an ɗura kowa, har mutanen da suke gefe duk an ɗura kowa, wanda yake labari wanda ba shi labari. Wannan ba ingantacce ba ne. Ingantacce shine abin da suna da shi suka yi ittifaki akai cewa ba wanda aka yi ɗura. Wannan ra'ayi na Ahmad bin Hanbal da wanda suke bin sa ba daidai ba ne gaskiya, cewa ba an yi ɗura ɗin ga kowa. Wasu ma sun ƙara a cikin mabiya Ahmad bin Hanbal, har ma Abbas ɗin ma da manzo Allah ya ce kada ya ɗura, har shi ma an yi mishi ɗura. Mukaddara har Abbas an yi mishi ɗura, to wannan ya zama kuskure kenan, tunda ya ce kada ya yi Abbas, balantana ba wanda aka yi ɗura, saboda magani ne mai tsananin ɗaci. A bisa ka'idar lafiya, rashin lafiyar da manzon rahama yake da shi, yi masa ɗura da wannan maganin mai tsananin ɗaci zai iya lalata hantar sama, zai iya salwantar da rayuwar sama. Shi yasa suke ta kokwanton, suke ta zaton cewa wani irin magani wannan mai tsananin ɗaci da za a yi masa ɗura da shi, wani irin abu ne, shin yana da sinadarai masu inganci ko ba shi sinadarai masu inganci? Har wasu suka yi da'awar cewa ko ma akwai guba ciki ko babu. Alayi halin mu ba muna bahasin wa'ancan mutane da suka yi wannan bahasi ba na cewa akwai guba ko ba guba, da gangan ne an yi nufin cutar da shi ne a kashe shi ko ba a yi nufin a kashe shi ba. Maganan ma'anan shine an saba umarnin Ubangiji manzon Allah, ko manzon Allah cutar da shi aka yi, ba shi ya cutar ba. Wasu babban takaici da wasu ma za su yi tunanin wai shi ya cutar, ya ce a kowa dura, balantana ma bai tabbata ba an yi dura, duran ma ba a yi wa kowa ba. So da haka wannan shine mahallin shahid a cikin maganan. Kuma ya rantse da Allah misali a yi dura, amma ba wanda aka yi dura. Ka gani? Ya rantse musu da Allah sai sun yi dura, amma ba wanda aka yi dura. Wasu kuma suna ganin cewa akwai batun kawo Abbas a ciki da nuna fallarsa domin fifita Bani Abbas. Wannan babu batun fifita Bani na wasu za su iya cewa haka zai iya Abbas ma baya ciki, a ƙara shi a ciki, sai a ce to shikenan shi ma ya halarta bayan an gama dura, amma sai manzo Allah ce ban da shi domin shi ba ruwansa a cikin kes din. Ala ayi halin Bani Umayya sun ƙara Abbas ba su ƙara Abbas ba, asalin magana ita ce tabbatacciya gun musulmi baki ɗaya cewa tabbas an yi wa manzon Allah dura da magunguna masu tsananin ɗaci wanda suke ɗaci mara misali a ƙarshen rayuwarsa, da kuma inda suke masa abin nan ɗura ɗin. A gani batun a ɗura ɗin ya jawo manganu masu yawa sosai wanda yake ba za mu iya kawo su a nan ba. Mutum ya duba littafai kan babin ɗura. Zan so Allah ya ba mu dama wata rana mai rubuce-rubuce na musamman kan ɗoran magani da aka yi manzon Allah da ra'ayoyi da raddin ra'ayoyi domin mu harhaɗa su mu ji me aka ce. Sai batun kes ɗin mance Kur'ani, shi ma manzon Allah masumi ne daga mance Kur'ani, bayan da za a yi manzo ya mance Kur'ani. Wannan duk rusan manzon Allah ne, wal iyaz billah, da Wahabiyawan Yahudawan Bani Umayya suka so su yi, suka kirkira wannan hadisai. Bani Umayya da Yahudawan Bani Umayya da sauran mabiyansu na wannan zamani dukkaninsu sun ci gaba da ƙarfafa wannan ruwayoyi wanda suke suna keta hurin manzon Allah, suna kaskantar da shi. Wannan abin da aka rawaito daga Hisham, daga babansa, daga Aisha Ummul Mu'minin, cewa manzon Allah ya ji wani mutum yana karatu a masallaci. Shin wannan an yi wa uwar mu'minin Aisha ƙarya ne ko a tabbas ta faɗi haka? Wannan wani bahasi ne daban. Amma muhimmi shine ta rawaito cewa manzon Allah ya ji wani mutum yana faɗa a masallaci, ce yana karanta Qur'ani a masallaci, sai ya ce Allah ya ji kan wannan mutum, Allah ya mishi rahama, ya tuna min aya kaza, aya kaza da na mance ta a sura kaza da sura kaza, wato aya kaza, aya kaza da na sayar da ita ban kula da ita ba, wato da ni ban abin nan ba, a gani, da na mance da ita. So da haka wannan ba ƙaramin mummunan abu ba ne sosai, jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa manci aya. Idan domin makiya bayan wannan, bayan kirkiro manzon Allah ƙarya da aka yi a wannan, an yi hadafin rushe Qur'ani ne. Qur'ani na cewa sanar kuɗe ka falatansa, saboda haka su kuma suna cewa an mance.
La tu'ajjil bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala alƙawarin tattara Qur'ani da kiyaye shi. Saboda haka inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, wannan muhkama ce kan wannan magana. Dukkanin ayoyi daban-daban ga sunan daban-daban da suka zo cewa daga Qur'ani daga Ubangiji yake kuma kare ne, amma kuma sai gashi an kirkiro kissoshi daban-daban wanda suke nuna mana cewa ake neman nuna cewa manzo Allah ya mance wata aya. To idan zai mance wata aya bayan ya riga ya kawo ta daga baya mance ta, wannan kenan makiya za su ce kenan zai iya mancewa da ita tun farko. Tun daga shi ya je wani yana karatun Qur'ani sai ce mishi ka ai ya tuna min da wata aya a cikin sura kaza da kaza da na manta da ita. Wannan dai za mu ci gaba insha Allah daga baya. A nan za mu dakata da wannan bayani sai wani lokacin Allah ya kai mu. Dan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai an jima. Allah kuma ya kai mu wani lokaci zuwa rana mai zuwa domin ci gaba a kuma samu addu'a cikin wannan wata mai daraja na Sha'aban. Allah ya samu dace.